Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Wasu mutane gani suke dan baka sha magani mai kyau ba ne, kana shan magani mara kyau, shi yasa ka mutu. Ko kuwa dan ba a biya kuɗin magani ba, ko dan ba a yi kaza ba. Idan mutum bai san mutuwa ba, sai ya ta labari. Akwai abin da ya faru da ni, wannan da ni ya faru. Wani lokaci ban da lafiya, aka ɗauke ni ranga-ranga, aka kai ni emergency, aka yi ta min allurai, na samu na farfado. Ina nan kwanci. Can tsakar dare, wuraren ƙarfe 1 zuwa 2, sai aka kawo wani arne, wannan wanda ba musulmi ba, shi ma irin yanayin da aka kawo ni. Da aka kawo wannan kafiri, ga gadonsa ganawa, aka zo aka taru a kansa, likitoci, ‘yan uwa, har baka ganin mara lafiyan saboda mutane. Allura, magani, duk abin da za a yi, yi ake yi. Kamar ya samu sauƙi, jiki ya sake tashi. To can an jima, wannan kafiri in ya ƙugi ya ƙara, sai ya kubce daga hannun kowa, sai da aka nemo abin ɗaurewa aka ɗaure shi. Wannan a gabana aka yi. Ina kwance ina kallon ikon Allah. Can da ya wata irin ƙara, ya yi ihu, sai ransa ya fita. Wannan ina kwance a ido na aka yi. In na yi haka da hannu zan taɓa shi, in yi haka zai taɓa ni. Suka gama aune-aunen da za su yi cewa wannan ransa ya fita, to ga wani mara lafiya kusa da shi, kada hankalinsa ya tashi. Sai aka jawo labule aka rufe ni. Tunda na samu sauƙi, likitan ya ce, "Mala, ba za ka je masallaci ba? Ka je sallah, jikinka ya yi kyau." Wai ya samu ba wurin. Sai mishi, ka banda nan ya zama na, ai ina jin kiran sallah, in an kira ta zan ji, saboda kada hankali na ya tashi. Mala'ikan mutuwa da wuri na aka turo shi, ba ruwan shi da wannan, wuri na zai zo. Kun fahimci karatu? Don haka dan na tafi masallaci sallah, zan janta da na jira na, ko ba haka ba? In ba na ki zuwa sallah, in ne bayi bai san bayin ba. Malam, mala'ikan mutuwa ba inda bai sani ba, kuma ba wanda bai san sunan shi ba da sunan baban shi, ba wanda bai san kamarsa ba. Kawai magana ce ya za a yi ka cika da imani, ita ce magana. Allah ka samu cika da imani. Ku ji tsoron yinin da za a mai da ku ga Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kowace rai a sakan ka mata da abin da ta aikata, wa hum la yuzlamun, ba zalunci. Don haka ina tunatar da mu abin da muka rafkana game da shi, shine mutuwa. Tabbas mutuwa, ku yawaita tunanin mutuwa gwargwadon yanda kuke yawaita numfashi. To kaji, a ranar da za a tattara bawa a kai shi kabari, a tattara shi a kai shi kabari, ranar da bawa zai amsa kiran Allah, a wannan rana akwai tashin hankali ba ɗan ƙanƙane ba, tashin hankali ba ƙarami ba, musamman ga mutumin da ya ƙi bin dokokin Allah, musamman ga mutumin da ya ƙi bin manzon Allah Annabi Muhammad. Duk wanda aka tattara shi aka zo aka zube shi gaban Allah, ya zo wa Allah bai yi imani ba, ya zo wa Allah bai bi Allah ba, daga wannan rana idan ba a duniya yana cikin tashin hankali, wancan na baya wasa ne, yanzu tashin hankali ya fara. Dalilin da ake tuna mana mutuwa saboda mu yi tattali. Mutuwa ba tsoronta ake ji ba, don ba a iya guje mata, tattali ake mata, taka tsantsan ake yi, a tafi da abin da ya dace a tafi da shi. Guzuri, guzuri. Yanzu nan duk matafiya ne mu. Menene guzurinka, malam? Ko aikin haji aka je, in baka da guzuri kana cikin mabarata. Zaka iya roƙon mutum kuɗi ya baka, a lahira wallahi ko babanka bai baka lada, wallahi. A lahira mahaifiyarka bata baka lada, ɗanka wallahi bai baka lada. Idan za a sa ka auta, ɗanka ya baka lada ɗaya ka tsallake, wallahi bai baka, ɗanka da ka haifa. Don haka ka nemi guzuri. Na wani ya ce, a tarda an takuna rafiqa qaumin humu bi zadin wa anta bi ghairi zadi.
Ka yadda ka zama abokin tafiyar mutane, kowa da guzurinsa, kai kuma maroƙi? A nan duniya ma in ka je ba guzuri ka wulaƙanta, ina ga wanda ya je lahira ba guzuri? Mu nemi guzuri, mu yi abin da zai amfane mu. Ka kalle mu nan, duk muna da lafiya gwargwadon abin da ya bayyana, muna iya yin abubuwa da yawa. Yanzu akwai wani yana kwance, so kawai yake ya miƙe, raka'a biyu sun gagara, raka'a biyu sun gagara. Ɗazun nan nake karanta wani bawan Allah da ake nema masa taimako, shekararsa 10 kenan a kwance, shekara 10 tun daga haɗari a kwance yake. Asibitin da aka kai shekarar shi 3 kenan, ba abin da aka mai dan ba kuɗi. Suna nan irin su da yawa. Kai kuma Allah ya baka lafiya kana fantamawa, sallah sai ka ga daman zuwa. Allah ka gyara zuciyarmu. Mutumin da faman aksara min zikril maut ukrima bi thalathati ashiya, wanda Allah ya taimake shi da yawan tuna mutuwa, to zai samu baiwa guda uku. Na farko, zai zama mai gaggawa wajen tuba, da yayi ka tobara nan da nan sai ya koma ga Allah, sai ya rabe, ya Allah, in ba kai ba ba mai yafe mani, dama kai ne mai yafewan, ya Allah yafe mani. Saboda yana yawan tuna mutuwa, nan da nan zai sake komawa ga Allah, saboda la malja minallahi illa ilayhi. Ba wurin gudu, ba wurin tsira in ka baro Allah, sai ka koma ga Allah. Shi yasa Allah ya ce fafirru ila Allah, ku gudu. Idan kun gudu, wurin wa za ku? Wurin Allah. Nan ne kaɗai mafaka. Duk wanda ya riƙe wani shehu, ranar lahira zaka ga shehunka yana zufa, yana neman yadda zai yi. Ka san ka shiga uku, domin ka hau one chance. Duk wanda ya riƙe wani shehu, duk wanda ya riƙe wani wanda ba Allah ba, ranar lahira sai kaga wanda ka riƙe yana wahala. Shi yasa ranar lahira za a tambayi Annabi Isa, a ce a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Ga mabiya Annabi Isa nan wanda suka yadda cewa Annabi Isa Allah ne, a ce kai ne ka ce waɗannan su riƙe ka kai da mahaifiyarka a matsayin alloli abin bauta? Sai ya koma kwatar kansa. Nan take sai ya fara tsarkake Allah, subhana, ya fara tsarki ya tabbata ga Allah. Wane ni ya Allah? Ni ban ce musu ba sai abin da ka aike ni. Me na aike ka? Ani ibudullaha rabbi wa rabbukum, ku bauta wa Allah ubangiji na ubangijinku. Yadda ka ce in faɗa ya Allah, haka na faɗa, kuma ya Allah kai ne shaida na, abin da ka ce in faɗa shi na faɗa, waɗannan da suka faɗare ni ba ma san su ba. To yanzu kai wanda ka bauta ma wa kai ta wahala akan shi, kana cacar baki, ya ce bai san ka ba, ba ta ɓaci ba, ba ta ɓaci gare ka ba. Ka saki kowa ka kama wa? Ka kama Allah. Duk imanin mutum, sake shi ka kama Allah, ba abin da zai iya ma a gaban Allah. Ka zama na Allah kawai. Kana neman abin nan menene, wai wanda zai kai ka ga Allah? Allah ƙofar shi a buɗe take ga kowa. Allah ka ba mu iko mu zauna kan addini. Wanda yake yawan tuna mutuwa, Allah zai taimake shi ya zama mai yawan gaggawan tuba. Abu na biyu, Allah zai taimake shi da ƙana'a. Matsalar mu a nan Najeriya shine adamul qana'a. Iyayenmu, idan mutum yayi noma yana da abincin shekara, sai kaga hankalin shi kwance har ya mutu, ba hawan jini, ba hypertension, ba hawan jini. Ba da yana da abinci ba, ba da yana da imani ba, ba da yana da ɗan rigar shi ba, kai zanna lafiya. Amma yanzu sai na yi kuɗi, kai ma sai ka yi kuɗi, ita ma sai ta yi kuɗi, su ma sai sun yi kuɗi. Don haka muka zama ba ƙana'a. Duk masu sace mutane a ba su kuɗi ba su da ƙana'a. In aka ba su miliyan 10, sai su ruga su sato wani a ba su 20, su sake ruga su sato wani a ba su 30. Har yau ba su ƙoshi ba, kuma ba za su ƙoshi ba. Masu sata kuɗin gwamnati sun sace a gwamnatin baya, sun sata, sun sata, har yau ba ƙana'a. Nan ma yanzu su suke gwamnatin, suna sata ba ƙana'a. Can ma so suke su ne za su yi, ba ƙana'a, saboda Allah ya haramta musu ƙana'a, ba su da wadatar zuciya. Don haka duk wanda ya rasa wadatar zuciya, babu wanda ya kai shi wahala. Yadda kaga ana wasa da ɗan biri, haka shaiɗan ke wasa da shi, saboda ba ƙana'a, ba wadatar zuci. To wanda ya zama yana yawan tuna mutuwa, zai zama yana da kana'a. Dan abin da yake da shi, tunda ya san nan da nan, nan gaba kaɗan zan wuce, sai gama bai damu ba. Allah ka ba mu kana'a. Na uku shine annashatu fil ibada. Zaka ga yana da nishadi, yau yayi azumi, gobe yayi sallah, jibi karatun Qur'ani, zai ta ibada saboda hankalinsa kwance. To kaji, Allah ka samu ne za mu yi. Duk wanda Allah ya azurta shi da saurin tuba, to koda yana yawan saɓon Allah, al'amarinsa ba zai lalace ba, zai iya samun tsira saboda yana da saurin tuba. To kaji, Ka tambayi kanka, kam min sadiqin shayya'nahu, aboki nawa ka taɓa rakawa kabari? Yau ga mu a hanyar makabarta muna raka abokin mu wane. Nawa aka yi wannan da kai? Zaka yi girgawa? Abokin mu wane, yau gashi muna masa rakiya, rakiyar da ba zai dawo ba, ya tafi kenan. Ka duba ki gani yadda matansu suka koma zawarawa, ƴaƴansu suka koma marayu. Wa kam min habibin fi qabrihi wa da'anahu, masoyi nawa muka ɗauka muka sa a kabari? Wani da hannunsa ya jana'izar mahaifinsa, nawa aka yi? Wani da hannunsa ya yi jana'izar ɗansa, wani da hannunsa ya yi jana'izar matarsa, wani da hannunsa ya yi jana'izar ƙaninsa ko wansa, nawa aka yi? Masoyi nawa muka ɗauka muka sa shi a kabari? Sau nawa aka yi?